Ni tsakanina da Allah na gaji. Ba shi yiwuwa a ce kullum kuɗin ƙwadago na wurin masu tsaba da hatsi suka ƙarewa. Kullum ga kinan ƙara bushewa kika sai ka ce runhar kasuwa. Shi ko wanga ɗanɗan naki kai da kin ka san ƙurungu. Ci kuka amma sai ƙara ramewa kuka yi.
Salamu alaikum, Malam Jalo.
Wa alaikum salamu, yawa Malam Lauje. Shigo ka raba mana wanga tashin hankali da muka da ni da mai ɗaki na. Duk da dai na ga ka cazo, ban san uzurin ka ba, kai in tsaye da kai.
Malam Jalo kenan, ai duk abin da ke faruwa na jiya tun ina garka. Duk wannan korafe-korafen naka da wani daga murya da kake yi akan matana da 'ya'yana da kake yi, ko da yaushe suna yin ɗuɗuɗi kamar gangan noma, hakan duk ya samu ne sakamakon wayar da kai akan mahimmancin abinci mai gina jiki ga mata da ƙananan yara da ƙungiyar Civil Society Scaling Up Nutrition in Nigeria da suke fafutuka ba dare ba rana domin ganin mata da ƙananan yara sun samu abinci mai gina jiki da ƙara karsashi. Ya sa ma yau dan ta cika shekara 10 da kafuwa na ci ado don in shiga cikin sahun masu taya su murna da irin nasarori da ci gaban da suka samu na ƙarƙashin fafutukar su na samarwa mata da ƙananan yara abinci mai gina jiki ta hanyar haɗaka da ƙungiyoyi da gwamnatocin jihohi da na tarayya da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba, kai har ma da ƙungiyoyin ƙasashen waje, ta hanyar shirin wayar da kai ga ɗaukakin al'umma akan abinci mai gina jiki ga lafiyar ɗan adam da kuma illolin rashin amfani da shi, haɗi da wayar da kan gwamnati akan mahimmancin samar da abinci mai gina jiki musamman ga mata da ƙananan yara.
Kwarai ko Malam Lauje. A babu ko shakka ni kaina ina jin sunan wannan ƙasaitaccen ƙungiya mai suna Civil Society Scaling Up Nutrition in Nigeria. Da wannan ne muke mika jinjina ga wannan ƙungiya na irin namijin ƙoƙarin da take yi, musamman na wayar da kan al'umma da gwamnatoci haɗi da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba. Haka kuma akwai ƙasaitattun ƙungiyoyin da suke ƙarƙashinta kamar ƙungiyar ma'aikatan lafiya musulmi, wato Islamic Medical Association of Nigeria. Haka kuma akwai ƙungiyar Nigerian Young Professional Forum. Haka kuma akwai ƙungiyar Nigerian Young Professionals Forum. Haka kuma akwai ƙungiyar HESCO. Haka ma akwai ƙungiyar Life Helpers. Haka zalika akwai ƙungiyar ZASCON. Haka zalika akwai ƙungiyar Glonish. Haka zalika akwai ƙungiyar Save the Family Health and Advancement Organization. Haka zalika akwai ƙungiyar Youth and Women Empowerment Initiatives. Haka zalika akwai ƙungiyar Annur Women Association. Haka zalika akwai ƙungiyar Voluntary Aid Initiative da kuma ƙungiyar Save the Society Initiative, ga kuma ƙungiyar YOSDEF. Dukansu suna miƙa jinjina da fatan alkhairi da murnar cika shekarar wannan ƙungiya 10 da kafuwa, bikin wanda zai gudana a ranar Alhamis 18 ga watan Afrilu shekara 2024. Fatar Allah ya riƙa wa ƙungiyar, ya ƙara ɗaukaka darajarta da wasu dukkan al'amuranta. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar
reshen jihar Zamfara,
Alhaji Kabiru Ɗan Masanin Jangeru.